والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. قل من رب السماوات والأرض؟ قل الله. قل فاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم. قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار.
Haka yake. Allahu akbar.
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا. ومما توقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله.
Haka yake.
كذلك يضرب الله الحق والباطل.
To ya abin yake?
فأما الزبد فيذهب جفاء.
Me amfanin fa?
وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض.
Haka yake.
كذلك يضرب الله الأمثال.
Allah sarki.
للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لابتدوا به. أولئك لهم سوء الحساب ومأويهم جهنم وبئس المهاد.
Allah ka tsare mu.
أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
Allah ka sa mu cikin su.
صدق الله العظيم.
Alhamdulillah. Wal khairu kulluhu fi ma jaa bihi kitabullah. Wal fawz wal falahu fi mutaba'ati sunnati wa ma amara bihi rasulullah.
صلى الله عليه وسلم.
Wal bid'atu kulluha shar. Wa man ittaba hawahu faqad adallahu Allah. Nahmaduhu ta'ala addabana bil Qur'an. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ رسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين.
نعم.
صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
نعم.
أما بعد، ‘yan uwana ‘yan izala
الله أكبر.
da sauran ahalus sunna daga ko'ina da muka haɗu a wannan gari mai albarka, mai girma kuma mai martaba, Gwamnan jihar Kebbi wanda ke tare da mu a nan, Distinguished Senator Abubakar Atiku Bagudu, tare da tsohon gwamna na jiha Alhaji Sa'idu Nasamu Ɗakingari, Bandirawo, mi mbi'i jaɓɓaama mon. Ina mana gaisuwan addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai da ya tara mu a wannan babban birni na birnin Kebbi, a jihar Kebbi, headquarter na shinkafa.
Allahu Akbar.
Duk wanda yake cin shinkafa a Najeriya ya san Lekki, Lekki me? Lake Rice. Ina addu'a Allah ka sanya wa wannan jiha albarka mai yawa.
Amin.
Jihar Sheikh Abbas Jega.
Allahu Akbar.
Jihar Sheikh Abu Giro, chairman na working committee. Sheikh Abbas Giro, mataimakin shugaban ƙungiya na biyu. Jihar Alarama Nasiru Salihu Gwandu. Jihar Sakatare Janar Malam Muhammad Kabiru Haruna Gombe. Domin shi ma yarima ne amma a wurin matarsa. Yawwa, idan aka ɗauka aka yi ta wurin gabas ne ko? Wurin Kangiwa. To yana nan yana aure da 'yar Kangiwa. Don haka shi ma a sai ya kasance wato ɗan jihar Kebbi. Don haka wannan jiha ce da take ɗauke da manya-manyan maluma ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka. Ina addu'a Allah ya ƙara sanya wa jihar albarka.
Amin.
Kuma babban abin murna da farin ciki, sai ya zamanto yau shekara guda da samun sabon shugabanci na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a jihar Kebbi.
Allahu Akbar.
Shugaba Aliyu Bunza, yau shekara guda da jagorancin shi a wannan jiha, yayin da aka zaɓe shi aka ƙara tabbatar da wannan kujera nashi da kuma shugaban majalisar malamai na jihan shine Sheikh Abbas Jega. Ina ƙara addu'a Allah ya musu jagora.
Amin.
Allah ya ƙara haɗa kan al'ummanmu.
Amin.
Na yi murna, na yi farin ciki saboda wannan wa'azi a ɗan lokaci ƙanƙani aka ainihin wato sanya shi, sai ga shi an karɓe shi kuma an yi abin da ya kamata. Mai girma gwamna, muna maka godiya irin karɓan baƙuncinmu da kai, aka shirya wannan taro mai albarka, aka shirya masaukai na alfarma, aka yi duk abin da ya kamata a yi don tallafawa waɗannan baƙi ba kawai daga Najeriya ba. 'Yan Nijar suna wannan wuri, 'yan Burkina Faso suna wannan wuri, 'yan Benin Republic suna wannan wuri, da sauran ƙasashe na maƙwabta duk sun halarci wannan taro mai albarka. Ina fata Allah ya saka wa mai girma gwamna da alkhairi.
Amin.
Da kuma dukkan waɗanda suka taimaka, waɗanda ma masu hali ne, masu hannu da shuni, su ma sun ba da gudumawarsu don tabbatar da wannan taro an yi shi lami lafiya.
Amin.
Duk wanda ya taimaka da dukiyarsa ko da shawararsa ko da duk abin da ya iya taimakawa da shi, ina addu'a Allah ya ba mu kyakkyawan sakamako.
Amin.
To jama'a, mun saurari wa'azi daga ko'ina. An mana wa'azi, an karantar da mu. Yanzu shugaban majalisar malamai ya sauka, ya ƙara jan hankalinmu. Wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiya ce da ta yi suna A duniya baki ɗaya.
Na'am.
Allah ya sanya inda za ka je birnin Makka, headquarter na duniyar musulmi, inda za ka samu baƙaƙen mutane waɗanda suke zaune a can a matsayin 'yan Afirka, kana kiran ƙungiyar Izala sun san da ita.
Gaskiya.
Inda za ka shiga dukkan ƙasashe na maƙwabta, kai maganan ƙungiyar Izala sun san da ita. In za ka shiga ƙasar Turai, wanda yanzu muna zaune a wannan wuri, kafin in hauro ɗazu sai ga ɗaya daga cikin 'ya'yan wannan ƙungiya daga ƙasar Belgium ya taho yana tare da mu don wannan wa'azi, yana wannan fili.
Allahu akbar.
Idan ka shiga Ingila za ka samu akwai ƙungiyar Sautu Sunna wadda ke da alaƙa kai tsaye da wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Idan ka shiga ƙasar America za ka samu Ibadur Rahman, ƙungiya na Ahlus Sunna da ke da ƙawance kai tsaye da wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Kai ƴan Izala, ku ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ku ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ku ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Babu masallacin da za ka shiga a inda na ambata gaba ɗaya a wayannan ƙasashe a duniyar musulmi face kana shiga tsakanin sallan magariba zuwa lisha na kowane masallacin Ahlus Sunna sai ka samu ana karantar da mutane sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yaya za su yi addini, yaya za su gyara, me ya kamata su yi. Wannan taron, mai girma gwamna, in ka hau nan za ka yi mamaki.
Wallahi.
Ina so duk don girman Allah, wanda ya san cewa kafin ya zo wannan wuri an aika mishi da naira don ya zo saboda wani kuɗi da aka bashi, ya sa ya hau moto ya zo wannan wuri don abin da za a bashi na duniya, ya ɗaga hannu ya ce gashi nan. Akwai wanda ba a bashi ko kobo ba, ya zo ne saboda Allah, kuɗinsa ya biya, ya yi tattaki daga garinsu, ya zo don ya ji ƙala Allahu ƙala Rasulullahi, ya ce Allahu Akbar.
Babu. Ne. Na'am.
Allah ka shaida ga bayinka sun zo saboda kai, Allah ka karɓa musu.
Amin.
Allah ka karɓa mana. Duk wanda ya yi wannan taron, duk wanda ya hau wannan taron, duk wanda ya zo wannan wuri, ba don komai ya zo ba, saboda wa ya zo?
Don Allah.
Saboda Allah. Allah ka san ga bayinka sun zo domin ka, domin neman yardanka. Allah ka yarda da su, ka gafarta musu.
Amin.
Allah ka yi musu albarka.
Amin.
Allah ka ansa addu'o'insu. Allah ka tausaya mana. Ya Allah, muna roƙonka, Najeriya ta ɗauki ciki.
Correct.
Ciki ta ɗauka ta kusa haihuwa. Ba mu san wa za ta haifa ba. Ya Allah, muna roƙonka ka sa ta sauke lafiya, ta haifo mana mutumin kirki wanda ke ƙaunar mu, muke ƙaunarsa, yake son wannan addini, yake yi wa wannan addini hidima, yake son tattalin arziki ya farfado, yake son ainihin wato zaman lafiya ya wanzu.
Amin. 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 Amin.
Ya Allah, ko muna son shi ko ba mu son sa, in dai kana son sa, Allah ka sanya mana son sa.
Amin.
Kuma in an zo zaɓe ka sa mu zaɓe shi.
Amin.
Ka sa a yi zaɓen nan ba tare da an zubar da jinin kowa ba.
Amin.
Ya Allah ka ansa mana. Ya Allah ka tausaya mana ba don halinmu ba. ‘Yan uwa musulmai, kowa abin da yake nema zaman lafiya. Bayan zaman lafiya kuma, idan mun yi addini, mun yi irin abin da Allah yake so, in mun koma zuwa ga Allah me muke nema?
Janna.
Ban ji da kyau ba.
Aljanna.
Aljanna. Allah ka ba mu aljanna.
Amin.
Allah ka ba mu aljanna. Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
ya ce al'ummata, an tambaye shi menene idan al'umma suka yi mafi yawa zai kai su aljanna, menene al'ummata idan sun yi zai kai su wuta? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi yawan abin da zai kai al'ummata aljanna at-taqwa wa husnul khuluq,
Na'am. Allahu akbar.
tsoron Allah sannan da kyakkyawan ɗabi'a.
Tsoron Allah da kyakkyawan ɗabi'a.
Mm.
Yanzu babu wanda ya san ka a nan garin, sai ka tafi wani lungu, sai ka je ka shiga, ka keɓe da wata mata, za ka yi lalata. Alhalin kai baƙo ne, ba wanda ya san ka. To yanzu nan ne za a san kana da tsoron Allah ko baka tsoron Allah.
Allahu akbar.
Yadda ba wanda ya san ka, amma ka san akwai wanda ya halicce ka yana kallon ka. To sai ka fasa.
Mm.
Ya Allah, ina da iko in saba maka, amma na fasa don tsoronka, na san kana kallo na. Wannan alama ce ta tsoron Allah. Sannan bawan Allah ya zamanto kowane lokaci yana aikata aikin da kyautatawa ibadarsa da tunanin Allah na kallon shi, kuma abin da yake nan shine Allah yake so. Sannan mu'amalansa da mutane da suke rayuwa tare ya zama kyakkyawan ɗabi'a, kyakkyawan hali.
Gaskiya.
Ittaqillaha haisu ma kunta.
Mm.
Ji tsoron Allah duk inda kake. Sannan halinka ya zamanto duk wanda ya tashi zai yi magana a kanka, zai yi maganan alkhairi. Ba da an kira ka ce wane ce ka ai ka mai da hankali da shi. Mutane su ne masu ba da shaida har gaban Allah. An wuce da gawa gaban manzon Allah, tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi. Mutane suka riga yabo, ka yau mutumin kirki ya mutu, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi. Annabi ya ce wajabat.
Na'am.
Bayan an kwana biyu aka sake wucewa da wata gawar. Mutane suka kasan jama'a ba su iya haƙuri.
Mm.
In dai kai ba na ƙwarai ba ne, wallahi ba su iya ɓoyewa. Ana gama binnewa, a wurin binne kan ba ya sa ba sai jama'a sun yi magana. To dai binne shi dai, Allah dai ya sauke. To a irin zamanin annabi an samu irin wannan.
Na'am.
Aka kama suka wani gawa cewa kai yau dai an huta, yau garin nan an samu lafiya tunda wani ya mutu shikenan. Annabi ya ce wajabat.
Na'am.
Sabai suka ce ya Rasulullah, an wuce shekaran jiya ko jiya da gawa an yabe ta kace wajabat. Yau kuma an wuce da gawa an soke ta kace wajabat. Fama wajabat ya Rasulullah? Me ya faru?
Mm.
Da kuka ce wannan gawan mutumin kirki ne ya mutu, aljanna ta tabbata gare shi domin ku ne shaidun Allah a bayan ƙasa.
Allahu akbar.
Da kuka ce ba mutumin kirki ba ne, to ya tabbata ba mutumin kirki ba saboda ku ke ba da shaida a gaban Allah ran tashin kiyama. Kenan mu'amalarka da mutane ta zamanto mu'amala mai kyau. Sayyidina Umar yakan zaga yayin da yake shugabanci, yana bin gidaje, yana bin gari, sai ya ji wani gida cikin dare ana surutu, ana ɗaga murya, sai ya sallama. Yana shiga ya ji me ke faruwa, sai ya samu tsakanin uwa ce da ‘yarta ake rigima. Uwar tana ce ƙyale ni mu ƙarawa nonon nan ruwa don ya yi yawa, ya zamanto ya yi tsala saboda mu samu kuɗi da yawa. ‘Yar tana cewa Sayyidina Umar Amirul Muminina ya hana, ya ce annabi ya ce man ghashana falaysa minna, wanda duk yayi algus baya cikin mu. Sai uwar ta ce ya ke ‘yata, yanzu dare ne, Umar baya kallon mu, ƙyale ni mu sa ruwa yayi yawa da safe a je a sayar.
Mm.
Kun san abin da ‘yar ta ce?
Na'am.
In kana Umar la yarana fa rabbu Umar yarana. Ya ke babata, idan Umar baya kallon mu, ubangijin Umar fa ai yana kallon mu.
Nan.
Shi Allah la ta'khudhuhu sinatun wala nawm.
لا تأخذه سنة ولا نوم.
Gengedi baya ɗaukar sa balantana bacci. Saboda haka yana kallon mu. Saboda haka wannan ya ta cewa Sayyidina Umar da ya shigo, kaji muhawara ta da mahaifiyata, ba su san cewa Sayyidina Umar ba. Yace ya ke dottijiya, yarki ta fi ki gaskiya, ki ji tsoron Allah, kar ku haɗa nono da ruwa don manzon Allah ya hana, ba a algus. Daga nan ya fita. Washe gari Sayyidina Umar a majalisar sai ce wa yake so ya auri ya mai tsoron Allah?
Kowa na ce shi ne. Sai na Umar ya ce, ku zo ku raka ni nuna muku gidan da za a samu ya baiwar Allah mai tsoron Allah. Sai wannan gida, sai na Umar ya taso da tawagarsa da jama'arsa, ya zo zuwa wannan gida, aka yi sallama. Ana sallama yarinyar ta leƙo, tana leƙowa sai ta koma wa uwarta ta ce, yau dai mun shiga uku, Amirul Muminin da tawagarsa gaba ki ɗaya ga suna a ƙofar gida. Ta ce, to ko dai jiya wanda ya zo jiya nan ya ba da labarin abin da ya faru ne.
Na'am.
Sai na Umar ya sallama, uwar ta fito tana ce mun tuba, mun tuba. Ya ce a'a, ba shi ya kawo ni ba, yarkin nan an mata miji? Ta ce ba a yi mata miji ba. Ce to akwai mai son ta cikin ‘ya'yana.
Allahu akbar.
Ƙarshe sai na Umar ya nuna wani cikin ‘ya'yansa ya ce kai za ka aure ta. Aka yi auren, Allah ya sanya wa auren albarka. Bayan da auren ya yi albarka, da aka tashi haihuwa aka samu ciki, sai ta haifi ‘ya mace.
Na'am.
‘Ya macen da ta girma ta tashi haihuwa sai ta haifi wani ɗa mai albarka, shi ake kira Umar ɗan Abdulaziz. Malamai suna cewa da akwai wani khalifa na biyar, saboda kyawun halinsa da adalcinsa, da sai a ce Umar ɗan Abdulaziz. Lokacin da yake jagoranci, hatta dabba ɗaya ba ta iya tunkurin ɗaya saboda adalcin da aka samu. Ran da ya rasu sai da aka gane cewa ya rasu, domin an ga wata dabba tana cutar ɗaya, aka ce garin nan babu lafiya. Ko da aka bincika sai aka samu Amirul Mu'minin Allah ya mishi rasuwa.
Allah.
Kafin ya bar duniya, ‘ya'yansa sun shigo wurinsa suna ce, ya baba, yanzu gashi dukkan alama ya nuna zaka bar duniya, baka bar mana komai ba, ba mu da kuɗi, ba mu da kaza. Yace ya ku ‘ya'yana, ku ji tsoron Allah, na ba ku tarbiya, na karantar da ku addini. Ku ɗin nan ɗayan ‘ya'ya ne guda biyu, ko dai ku zamanto ‘ya'yan kirki, fallahu ya tawalla salihin.
إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين.
Salihin. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki shi ke jibantan mutanen kirki, shi ke kulawa da su. Ya ce to in kun zama na ƙwarai, Allah zai jibinci labarinku. In ko ba ku zama ‘ya'yan kirki ba, to ba zan ɗauko kuɗin baitul mali na al'umma in ba ku, sannan ubanku ya koma zuwa ga Allah a tambaye shi ya ya raba dukiyan al'umma. Ba zan yi wannan ba.
Allahu akbar.
Ya ce ku tashi ku bani wuri, Allah ya muku albarka. Bayan rasuwansa, abin da aka samu aka raba gado na ‘ya'yansa bai wuce dirhami 18 ko 20 ba ‘ya'yan kowanne ya samu. ‘Ya'yan shugaban ƙasar musulmi kowannensu ya samu kuɗin da bai wuce aƙalla naira 5,000 ko naira 7,000 na Najeriya. Amma mai ruwaito hadisi ya ce an samu waɗanda suka bar wa ‘ya'yansu gadon kuɗaɗe biliyoyi a wancan lokacin. Amma ‘ya'yan saboda kuɗin bai yi albarka ba, sai ga ‘ya'yan suna bara a bakin masallaci, kuɗin ya ƙare. Ya ce sai na ga ‘ya'yan Umar ɗan Abdulaziz wanda ya bar musu gadon abin da bai wuce naira 7,000 ko 10,000 ba, ɗayansu an yi kira a kawo taimako a masallacin manzon Allah a Madina, ɗayan ya fito da raƙumi guda 100 ya bayar saboda Allah.
Allahu akbar.
Allah ya yi mishi albarka, ya sanya wa zuriyan albarka, ya ce in kun zama mutanen kirki Allah zai jibinci lamarin. Ya ku al'umma, ku sanya wa ‘ya'yanku tsoron Allah. Mu zamanto masu kyakkyawan ɗabi'a. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, to al'umma ta mafi yawan abin da zai kai su wuta kuma shine alfamu wal farj, bakinsu da kuma al'aurarsu.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya
Duk wanda kaga gidan wuta ya cika daga cikin al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi, in an bincika abin da ya kai shi bakinsa, harcensa.
ne.
Shi yasa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man yadmanu li ma baina lahyayhi wa ma baina fakhidhayhi admanu lahu aljanna. Wane ne zai lamunce mini abin da ke tsakanin leɓɓansa guda biyu, ya kiyaye abin da ke tsakanin gwiwarsa, zan ba shi garantin shiga aljanna.
Allahu akbar.
In za ka yi magana, ka tauna, ka ga wani irin magana kake. Idan za ka yi magana, ka san maganan nan da kake faɗi alkhairi ne. Kafin ka faɗi, Allah Maɗaukakin sarki ya sa akwai mala'iku masu rubutawa. Aisha matan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana tare da Aisha. Aisha ta kama maganganu akan ɗaya daga cikin matan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Tana magana a kanta, tana faɗin wasu ainihin wato abubuwa. Sai manzon Allah ce, ki mai da hankali, ki yi shiru, kar ki irin wannan kalma. Daga cikin maganar da ta yi, ta ce ai gajeruwa ce, me kaza. Sai manzon Allah ya ce, laqad qulti bi kalima, kin yi magana da wani irin kalma. Wannan kalma naki da za a ɗauke shi a jefa a cikin kogi, da ya gurɓata ruwan kogi baki ɗaya. Aisha, manzon Allah ya mata wa'azi. Don haka ana son al'ummar musulmi su kiyaye harcensu, su kiyaye bakinsu. Duk abin da za ka faɗi, ka san alkhairi kake faɗi. Saboda me? Saboda Allah zai tambaye ka akan abin da kake faɗi a yinin alkiyama. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana togaciya, wajibi ne mu san irin abin da muke faɗi domin kar ya zamanto sanadiyar sharri gare mu. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Duk wanda zai yi furuci akwai masu rubutawa, akwai mala'iku suna rubutawa. Ya ku 'yan siyasa, ku ji tsoron Allah, ku yi siyasa na mutunci, ku yi siyasa na martaba, ku faɗi maganan alkhairi wa junanku. Kowa ya yi tallan jam'iyyarsa, ya faɗi ɗabi'arsa da halayensa, ya faɗi abin da zai yi wa al'umma, al'umma su auna su gani. Idan sun ga cewa alkhairi ya zo da shi, sai su karɓa, su yi abin da ya kamata. In sun ga ba haka ba, su ga wanda ya fi musu. Kar ku riƙa suƙan junanku, ku rinka faɗin kalmomi na alkhairi. Abdullahi ɗan Mas'ud yana cewa, wallahi ina rantsewa da Allah wanda rayuwa ta ke hannunsa, babu wani abu a bayan ƙasa da ya kamata a sanya shi a kurkuku a rufe shi kamar harci, a rufe shi kirif, saboda kana yin magana, maganarka ko dai ta zamanto sanadiyar haifar maka da alkhairi ko ta zamanto sanadiyar haifar maka da sharri.
نعم.
Saboda shi bawan Allah idan ya yi magana da kalma na alkhairi min ridwanillah, daga cikin maganan da Allah ke so, la yulqi laha balan, baya ma ɗaukan cewa wannan magana magana ce mai wani irin kima, sai kaga dalilin maganan da yayi don neman yardan Allah, yarfa'uhu Allahu bihi darajat, Allah sai ya daga darajarsa da shi.
الله أكبر.
Akwai wanda zai yi magana kuma min saqatillah, na sabawa Allah, wanda maganar shi bai ɗauke ta da wani irin kima ba, amma ya hawi biha ila jahannam, sai ta kai shi zuwa wutar jahannama. Don haka wajibi ne mu kiyaye kalmominmu. Ƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki ya gwada mana, ya ayyuhal ladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin.
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهم.
Yaya? Sai Allah ya ce,
ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب. بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la yaskar qaumun min qaumin, kada waɗansu jama'a su riƙa waɗansu izgili. Allah ya baka dukiya, kar kai izgili ga waɗanda ba su da shi. Allah ya baka matsayi a cikin al'umma, kar ka mai da kowa ba komai ba. Allah ya maka girma, ya maka daraja ba dalilin ainihin wato wani irin abu da kake da shi ba. Lokacin da zaka zo duniya baka da komai, Allah ne ya baka, to kar ka izgili. Idan Allah ya ga dama sai ya ƙwace ya jarabe ka. Mata ma kar su yi izgili ga mata ɗan uwansu. Ta yi waɗanda ake musu izgilin ya zamanto su suka fi alkhairi, ko mazan ko matan. Don haka banda izgili ya ko al'umma, Ka gaisa da mutum ka san yana cikin wahala, ka ce ka wane kuna cikin jin daɗi. Ka san ana wahala, ka ce ana jin daɗi. A'a, ka faɗi maganan alkhairi. Sannan wala talmizu anfusakum, kada ku riƙa aibanta junanku. Wala tanabazu bil alqab, kada ku riƙa jifan junanku da laƙuba marasa kyau, kuna kiran juna fasiki, kafiri, munafiki. Kar ku riƙa irin wannan. Kalmomin ku ya zamanto mai kyau na alkhairi. Kullum musulmi ya riƙa wa musulmi ɗan uwansa zato na alkhairi, banda zato na sharri, banda kalmomi marasa kyau. Idan muna yi wa junanmu irin wannan kalma, sai ya zamanto alkhairi gare mu. Magabata in sun ga junansu suna yi wa junansu zaton alkhairi, ba su kiran junansu da miyagun suna, suna kiran sunansu da ainihin junansu da suna na martabawa. Don haka kar ka zagi ɗan uwanka, kar ka ci mutuncinsa. Mu ga darajar juna, mu ga martaban juna. In mun yi haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin wato girmama mu. Bi'sa lismul fusuqu ba'da iman, tir da suna na fasikanci bayan imani. Allah ya ji kan Sardauna.
Amin.
Duk wanda ya tuna da shi sai ya yi mishi addu'a. In sun ga abubuwa mara kyau a lokacin su gyarawa suke. Haka nan mai mulki in ya ga abu mara kyau ya gyara da hannunsa da mulkinsa. Wani lokaci muna ƙanana, Sardauna ya je ziyara a ƙasanmu, ƙasan Adamawa, lardin Adamawa.
Na'am.
Akwai Mambila, duk wanda ya san Mambila.
Ƙwarai.
Shata ya yi wani waƙa, ina so in je hawan Mambila, amma ina tsoron hawan Mambila. In ka je Mambila, mun je, akwai kwanan da wani gwamna ya yi, da ya yi haura sai ya yi kwana.
Ƙwarai.
Wani gwamna ɗan Borno, kaka ɗan Borno, ya kasa hawa. Kashim, tsohon gwamnan Arewa.
Na'am.
Amma irin waɗannan wurare ƙasashe ne mai albarka. Lokacin da Sardauna ya kai ziyara a irin wancan lokaci, ba mu da wayo. Sarakuna suka fito, ga sarkin Muri, ga sarkin kaza, ana introducing sarakuna. Da sarkin Muri ya zo yana gabatar da wani sarki, ya ce, mai martaba wato Sardauna, gwamnan Arewa, wannan kuma shine sarkin gari kaza mai suna Garba Shege. Wani gari ne a Taraba, sunan garin Garba Shege. Mu mun tashi mun samu haka ake kiran gari. Sardauna ya ce Garba Shege ke a ai sai mu mai da garin suna Garba Cede.
Allahu Akbar.
Garba mai kuɗi, Cede kuɗi ne da Fulatanci. An canja sunan gari, yanzu haka Garba Cede ake cewa. Da aka zo kan wani sarki aka ce wannan kuma shine sarkin zina. Sai Sardauna ce subhanallah, sarkin Muri, wannan mummunan abun ma har da sarkinsa. Garin sunan garin Zina. Mun tashi mun ga haka ake kiran sunan garin. Amma Sardauna ya ce a canja mai da shi Zinc.
Na'am.
ZING, zinc maimakon zina.
Na'am.
Gari ne da tsohon gwamnan jihar Taraba, Rabaran Jolly Nyame, garin su kenan. Sardauna ya canja. Saboda haka duk inda aka ga barna sai a gyara. Al'umma duk lokacin da Allah ya baka shugabanci, shugabanci ana gyara da gyaran da mai wa'azi bai isa yi ba. In Allah ya baka shugabanci, to sai ka gyara da ainihin wato irin wannan dama. Shi yasa ba za mu yi shiru ba, muna ji muna gani a shugabantar da wanda bai dace a kanmu. Dole mu yi magana mu ce ga abin da ya kamata. In mun yi ijtihadi, in muka dace sai mu samu lada, in mun yi kuskure ma lada za a samu, domin mun yi da kyakkyawan manufa. Saboda haka muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon yin ijtihadin da za mu dace da abin da ke shine maslaha ga wannan ƙasa.
Amin.
Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka mai yawa. Ina addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan zaɓe da muke fuskanta a dukkan matakai, Allah ka zaɓa mana mutanen kirki.
Amin.
Allah ka zaɓa mana mutanen kirki. Allah ka sa a yi lafiya a gama lafiya, mu samu mutanen kirki su hau ƙargar mulki. Najeriya ƙasa ce mai albarka, ƙasa ce wanda yake da ainihin wato kima da daraja a duniya. Saboda haka idan aka samu shugabanni na ƙwarai, in Allah ya yarda abubuwa za su ci gaba da yin kyau. Muna addu'a Allah ya ƙara sanya albarka mai yawa, Allah shi mana jagora. Daga ƙarshe Daga ƙarshe, yin addu'o'i, yawaita addu'a wa ƙasa, alkhairi zai sauko mai yawa idan muna addu'a. ‘Yan uwa musulmai, duk lokacin da ake addu'a, al'amura za su ƙara canjawa. Allah ma cewa ya yi Alƙur'ani, ba don addu'o'inku ba.
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم.
Sai ce me?
فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Kuma wa qala rabbukum ud'uni.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Yaya?
إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Sannan wa idza sa'alaka ibadi.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
Yaya?
أجيب دعوة الداعي إذا دعان.
Sai Allah ya ce me?
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Saboda haka wannan ayoyi duk suna magana akan addu'a, addu'a, addu'a. Mu yi ta komawa muna addu'a, muna roƙon Allah. Mu koma kuma muna istighfari. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Me Allah zai yi in mun istighfari?
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Sannan ya mana me?
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Malakum la tarjuna
ما لكم لا ترجون لله وقارا.
Saboda haka ƴan uwa, mu koma mu yi istighfari, mu roƙi Allah. Idan kun lura, abubuwa suna ƙara yin sauƙi akan abubuwan da suka koma in muka koma baya. Kenan tunda mun so maganin alaman Allah na karɓan addu'o'inmu, to kar mu daina, mu ƙara yin addu'o'in. Allah ka ƙara kawo sauƙi.
Amin.
Masu sace-sacen mutane waɗanda ke cikinmu, Allah ya shirye su.
Amin.
Wanda ba na ƙwarai ba, Allah ka yi mana maganin su. Waɗanda suke yin abubuwan da bai dace ba, kowa ya tuba wa Allah, kowa ya tuba wa Allah, kowa ya gyara, kowa ya san kansa. Mu yi ta istighfari. In mun yi istighfari, Allah zai ansa mana. Idan mun roki Allah, Allah madaukakin sarki zai karɓa mana. Ƴan uwa musulmai, ba a tashi wannan wa'azi ba yanzu, amma za a tashi in Allah ya yarda nan gaba kaɗan, don mai girma gwamna yana nan.
Na'am.
Da ya kamata mai girma gwamna ya hauro ya zo ya ce wa al'umman jiha assalamu alaikum. Jawabinsa sai gobe zai yi, mun sani. Amma ya kamata mai girma gwamna ka hau ka ga wa'annan 'yan uwa na 'yan izala, kaga 'yan uwanka 'yan izala, ka ce musu assalamu alaikum da sauran Ahlus sunna. Kuma gobe da safe in Allah ya yarda, gobe da safe in Allah ya yarda, ba a ce kowa ya tafi ba, ku taho gaba ɗaya mu tsaya a yi jawabai da wa'azi, wanda in Allah ya yarda za a sallami mutane da wuri saboda komawa. Saboda haka ina fata Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka. Da girman gwamna zuwa. Your Excellency, muna son ka hau.